Dukkan wani faɗi tashi wanda ɗan adam zai yi a wannan duniyar, yana yi ne domin ya samu abin da zai rufawa kansa asiri. Ya samu wadataccen kuɗi wanda zai ciyar da kansa, ya ciyar da iyayensa da matansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa. Sau da yawa mutane sukan shiga hali na ƙaƙanikayi, sai su riƙa nema wa kansu mafita ta hanyar zakkewa wasu laifuka manya-manya. Matsatsin rayuwa yakan bayu ga wasu mutane da karimai ne, mutanen kirki ne, waɗanda ba a san su da aikata alfasha ba, amma zafin talauci da nema wa kansu mafita su da iyalansu yakan iya tunkuɗa su su je su aikata wani abu wanda yake ba mai kyau ba ne, irin su sata, domin su ga sun samu abin da za su kai bakinsu. Ya zo a wani tarihi cewa a lokacin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu an yi wata yunwa, wace yunwa ta baye ga wasu daga cikin mutane sukan iya ƙarfin hali su ɓarke rumbun mutane su ɗebi hatsi, ina nufin alkama ko wani abu wanda Larabawa suke amfani da shi. An ce hakan ce ta sa Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu a fikihunsa a wannan lokaci ya sa aka daina yankewa barayi hannu a iya wannan taƙin, domin ya fahimci cewa tsananin matsi yana tunkuɗa mutane da dama suna faɗawa cikin laifukan sace-sace tare da cewa ba halinsu ba ne ba. Haka lamarin matsawa talaka yake, haka lamarin tsananin talauci yake iya kai ɗan adam ga aikata wasu abubuwa na Allah wadai. Shugabanninmu na ƙasarmu Najeriya suna da abin mamaki sosai da sosai game da mu'amalarsu da talakawansu. Zan iya cewa a iya karance-karancen da na da leke-leken da na game da shugabancin ƙasashe da kuma dauloli da aka yi na jiya da yau, ban ga wata ƙasa wacce take da salo irin na ƙasarmu Najeriya ba. Allahumma illa ko a ce ƙasar Sudan tana da tsari makamancin wannan. Ko kuma manta cewa a Sudan ne aka samu talakawa sun fara ɓarke shaguna na 'yan kasuwa, duk wani sito suna ɗebe garin alkama kas saboda tsananin talauci da matsi na rayuwa da suka tsinci kansu da kuma tashin kayayyakin masarufi wanda yake baya kakkautawa har sai da ya kai ga 'yan ƙasa sun fara ƙwace. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. A cikin irin wannan yanayi da muke ciki na tsananin matsi, wanda talakawan Najeriya suna ta kokantawa akan yadda rayuwa ta yi tsada. A yau an wayi gari an ɗorawa talaka ɗaya buƙatar mutum 10. Ina nufin kuɗin da a da za a rabawa kimanin mutane 10, kimanin mutum 10 ne za su kashe wa iyalinsu a gidajensu. A yau an waye gari an matse talaka sai ya nemo wannan kuɗin dan ya hidimtawa gidansa idan yana so ya rayu. Rayuwa ta yi tsada sama da yadda kake zato. To a cikin irin wannan matsatsin da 'yan ƙasa suke ciki da irin wannan kuka na targaɗe da muke, sai gashi an sake yi wa wasu daga cikin talakawan Najeriya wata kares, su ne mutanen jihar Kaduna. Babu shakka talakawan jihar Kaduna suna cikin kuka game da ƙudurin mai girma gwamna Nasir El Rufa'i na rage ma'aikata. Idan ba ku manta ba, gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i shine ya rage kimanin mutum 30,000 ma'aikata, wanda masana na cewa gaba ɗaya a tarihin jihohin Najeriya babu wata jiha da taɓa yi wa talakawanta daga cikin ma'aikatan gwamnati irin wannan kaɗan kanya ɗin sai ita jihar ta Kaduna, wato gwamnatin mai girma gwamna Nasir El Rufa'i. Babu shakka talakawan jihar Kaduna suna cikin wani hali wanda yake na abin a tausaya musu. Gwamna yana da hasashe mai kyau, yana da manufofi kyawawa da suka sa yake haka. Ba nufinsa ba ne ya uzura ko ya musguna, ba wannan ne zallar manufarsa ba, a'a, yana da wata mahanga kyakkyawa wacce yake ganin hakan shine aƙiba mafi kyau ga ita al'ummar ta jihar Kaduna, domin shugabanni suna da hangen da bai zama dole talakawansu su hanga ba. Amma tare da haka, hanyoyin da shi mai girma gwamna ya bi hanyoyi ne na kuskure. Zahirin gaskiya ya kamata a bi hanyoyi na maslaha waɗanda za a iya magance irin waɗannan matsaloli. To yanayin da ƙasar mu Najeriya take ciki, babu shakka a ce za a kaɗe wasu ma'aikata ko da kuwa hakikanin gaskiya da yawa daga cikin su ba su cancanta ba, kamar yadda gwamnati take hari, babu shakka yin wannan ba tare da an ba su wani aikin ba zai iya kaiwa ga wasu munanan abubuwa. Hukuncin da mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya yanke na cewa duk wanda yake daga ƙasa da mataki na 14 abin da ya ƙasa an sallame shi daga aiki, babu shakka hukunci ne wanda yake yana da tsauri sosai kuma bai wa 'yan ƙasa daɗi ba. Hatta NLC bata goyi bayan wannan tsari ba, hakan ce yasa ta yi umarni da tafiya yajin aiki. Ba ku kar ku manta da abubuwan da suka faru na umarnin da shi gwamna ya ba da na cewa a kamo shugaban NLC, shugaba na ainihin wato ƙungiyar ma'aikata ta ƙasa, a kamo shi ruwa a jallo, zai ba da kyauta ga wanda ya samo masa shi.
Haka shi ma shugaban NLC din ƙungiyar ta sanar cewa tana neman El Rufa'i ruwa a jallo, duk wanda ya kawo mata shi za ta ba shi kyauta mai tsoka. Babu shakka wannan wasa ne, bai kamata wargi ya shigo akan abin da ya shafi rayuwa da mutuncin al'ummar ƙasa ba. Domin waɗannan mutane da ake ƙudurin kora, za ka samu mutane ne da suke da mata da 'ya'ya. Wani za ka samu yana da mata uku, mata huɗu. Akwai wani bawan Allah wanda aka tattauna da shi, ya ce matansa huɗu, amma ga 'ya'ya, an kawo masa zunguriyar takarda an ce an sallame shi daga wajen aiki. Gwamnatin jihar Kaduna ta kore shi. Ba shi da wani aikin, bai iya wata sana'ar ba. Wannan aiki na gwamnati da yake shine sana'arsa. Yau rana ɗaya an ce an kore shi. Me kuke tunani zai faru? Ire-iren waɗannan mutane nan gaba me za su zama ga ƙasa? Yanzu wancan da aka samu, wancan korarren soja wanda aka samu da yin garkuwa da ɗan makwabcinsa, wanda hakan ya bayi ga kashe yaron, babu shakka hakan yana da munasaba da irin waɗannan abubuwan da ake yi na koran ma'aikata. Da wancan sojan ta yiwu da yana kan bakin aikinsa, bai zama dole ya aikata irin waccan aika-aika ba. To saboda haka muna kyautata zato ga gwamnati ta yi ne da kyakkyawan manufa, amma hanyar da ta bi ba ta wannan hanyar ne za a bi a gyara ma'aikata ba. A jihar Kano, mai girma Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, tsarin da ya ɗauka bai ɗauki tsarin koran ma'aikata ba, sai ya ɗauki tsari na komar da duk wani ma'aikaci da ake ganin bai cancanta ba, musamman abin da ya shafi malaman makaranta, aka mai da su su yi karatu. Duk wanda yake da a mataki na diploma, kai ko da digiri ne a wani ɓangare da ba education ba ne, aka ce to dole zaka koma karatu kai NCE ko ka tafi kai education, a abin da ya shafi wato ilimi kenan. To kaga wannan kuduri ne mai kyau kuma ciyar da al'umma gaba ne, amma a zo a ce za a kore su gaba ɗaya, za a kori ma'aikata, babu shakka wannan samar da wasu gungu ne na 'yan zaman banza, wanda a daidai wannan lokacin da al'umma ta lalace da ayyukan garkuwa da ayyuka na laifi, muna jin tsoron kada su je su haɗe da ainihin mutanen da suka addabi al'ummar ƙasarmu. To daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda ake kora daga aiki, akwai wani bawan Allah wanda ma'aikacin gwamnati ne, ya saba yana samun albashi mai tsoka a ƙarƙashin aikinsa. Rana tsaka shi ma aka kore shi, ba a jihar Kaduna ba ne ba, wani ne shi ma a wata jiha aka kore shi daga aiki. Rana ɗaya Allah ya kawo ta gwamnati ta sallame shi. Bayan an kore shi daga aiki, bai iya jurewa kaddara ba, abin ya yi girmama sosai a zuciyarsa, hakan ya bayi ga haukacewarsa. Wannan bawan Allah ya haukace hauka tubar, wanda ƙarshe yana cikin wannan yanayi na hauka ya mutu. Kaga wannan musiba ce babba, ya kamata gwamnati ta duba. Sannan yan uwa, idan muka duba da kyau, kamar yadda muka ambaci wannan matsalar hauka na wasu mutane da aka kora, ya kamata mu kiyasta abin da waɗanda kuma ba sa aiki. Za mu ga cewa waɗanda ma ba a ɗauka aikin ba, su kuma sun fi shiga tashin hankali sama da masu aikin. Za mu ga cewa da yawa daga cikin mutanen da za ka ga suna yawo a titi, kaga mutum yana tafiya yana tsince-tsince, mahaukaci, da yawa inda za ka tattauna da shi sai ka samu mai hankali ne, zazzafin talauci ne yasa ya zare. Wallahi da yawa mahaukatan Najeriya ba hauka ba ne, ina gaya muku wannan, ba aljanu ba ne, ba sihiri ba ne ba, ba taɓin ƙwaƙwalwa ba ne, kawai zazzafan talauci ne ya juya musu da tunani. Ire-irensu suna nan. Za ka gane cewa masu hankali ne inda za ka zanta da wasu daga cikinsu, za ka je na maganganu waɗanda suke maganganu ne na ba wanda zai yi su sai ainihin mai hankali. Yanzu nan ku duba ku gani, wannan ɗaya ne daga cikin irin waɗannan mutanen. Wani mahaukaci ne, ga fagun kaya nan kamar da kuke gani a tattare da shi, amma bari ku ji kalaman da yake yi. Malami ne ma, har aya yake ja. Bidiyo ne gashi na ya shahara a social media. Za ku je yana ƙoƙarin wa'azi, yana nuna wa mutane gwamnati ta ji tsoron Allah. Bari dai mu ji hirar da wani wanda shi ya ɗauki bidiyon yayi da wannan mahaukaci. Dan Allah ku yi hukunci, ku duba shigar da wannan bawan Allah yayi da yake da ita da kuma kayan hauka da ya tara da lafazansa, ku ga shin mahaukaci ne ko zafin talauci ne mai da shi haka. Ire-irensa suna nan ba za su kirgu ba, amma ga ɗaya daga cikin su, bari mu ku tare da shi ku kalla.
Bayan haka sai aka kawo shi ya zo yin shugaban brigade a nan.
Amma ba ku kuke faɗa kan cewa baya kyautata ma Najeriya, ya ɗinke boda ba?
Ah, to kowa ba da nashi basira ba.
Haka ne.
Yawa, kowa da nashi basira. Obasanjo ya yi ya tafi. Babangida ya yi ya tafi. Wane ne, Umar ya yi ya tafi.
Haka ne.
To kaga kowa da irin nashi. Shi kuma ya ga haka ne watakila mafita. Shi ne ya yi.
Ok. To na ana ta zargin shi wai talaka suna ta jin yunwa, mene mene.
Shi ba Allah ba ne ai.
Haka ne.
Shi ba Allah ba ne. Allah ne mai wadata mutane.
Haka ne.
Annabi na cewa, Abdullahi, ka sani, inna ummatan law ijtama'at yanfa'uka bi shay'in.
Ya ce ba Abdullahi, mutum ba ya iya wadata mutum.
Haka ne.
Bi shay'in, da wani abu, sai dai Allah. To kaga Eh, amma in ka ce shi Buhari dai iya wadata mutum, to ka ture wannan hadisi na annabi kenan.
Allahu akbar. Wannan gaskiya ne.
Eh, to.
To yanzu wani addu'a kake da shi zaka yi masa na mulkin da yake kai?
Mu ma muna da kuskure.
Haka ne.
Lokacin da mun da mu ce canji, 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 mu ce canji mai kyau, Allah ka yi mana canji mai kyau, ba mu ce ba, sai muna cewa canji dole, canji dole, har muka sa dole a ciki. To gashi canjin nan ba mai jin daɗinsa, kuma yanzu an dawo ana zarginsa.
Haka ne.
Amma zargin mu ne, da mun ce Allah ka yi mana canji mai kyau, to kaga watakila da canjin nan ya yi kyau kenan.
To Ubangiji Allah ya sa yayi kyau.
Amin.
Allah ya sa yayi kyau.
Amin.
Ku kuma malamai ma ko addu'a, Allah ya sa ci gaba da addu'a da zuciya ɗaya.
Mu dai muna ce ya yi bakin yinsa.
Eh, haka ne.
In ya iya, kasan kowa biri, kaga biri kowanne da irin gudunsa, wani da hagu ike yi, wani kuma da dama.
Haka ne.
To kaga mulki kowa da irin basiransa da dai tsara, watakila nan ne dai shi dai samu mafita. To saboda haka mu ba za mu iya zargin shi ba, mu dai mun ce Allah ya ba shi iko, tunda ya ce gyara ne, to mu mu ga irin gyaran da dai yi, watakila zai kawo gare mu.
To yanzu masu zagin shi a gari su ce ba shi da kirki, ba shi da kirki, wani shawara zaka ba su?
Su waɗanda masu faɗa, dama shi ɗan adam bai gode maka sai baka. Ɗan adam ba zai gode maka ba, ba zai san amfaninka ba sai baka. Ko mace ne ba za ta yaba ma mijinta ba sai ranar da ya mutu. Abin da ya tattare mata nan ba ta gani, to lokacin da ya mutu ba shi, sai ya bullo mata, sai ta ce ashe mutumin nan ina kyautata mini, amma lokacin kuma ba nan.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mun gode.
Yawwa.
To yan uwa, kun isa ku yi alƙalanci, shin me waɗannan kalaman zai yi a ce mahaukaci ne? Wallahi zafin talauci ne. To bayan shi ga wani shi ma dai irinsa ne, yana kalamai irin na masu hankali, kuma dukansu in sun tashi magana sukan yi maganganu waɗanda suka shafi gwamnati, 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 saboda suna jin raɗaɗin irin halin da aka jefa su a ciki a matsayinsu na 'yan ƙasa.
Amma ka fi su arziki. Akwai wanda ka fi shi siffa ta alkhairi da arzikin duniya, amma rana gobe kiyama ya fi ka gata.
Gaskiya ne wannan.
Rigar sa ma ya ta gagare ka siya sama. Haka Allah ya goman
To ɗazu dai baka da hankali, yanzu da hankali.
Da hankali, ai haukan ma jari ne. Allah jama. Allah hauka jari.
Gaskiya.
Wata rana da kwanakin baya, lokacin shehu a wannan mulkin Shehu Shagari, 1983 ya sauka a 82.
A da lissafi ɗan farko.
Ba ni da kuɗi, ina jin yunwa. Ga ni kuma yaro, babanmu kuma yana noma. Ni ko ban yi noma ma yadda tamfara. A gane an kai ni makaranta. To sai na zagaya gidan mahaukata na Dawanau. Sai na ga ana ba su makaroni da taliya da kaza kaza har da kawuwa. Wallahi da taliya da makaroni da tuwon shinkafa da miyar ɗanyen kubewa. Sai na je na samu malamin hauka. Na ce dan Allah dan Annabi ya sa ni cikin mutanen nan.
Kawai.
Kawai sai ya ɗauko bulala zai dake ni. Sai wani mobile ya ce a bai. Ya aka yi? Sai ya ce wani sai wai a saka shi a cikin nan. Sai na ce ƙyale shi. Menene ya sa ka faɗa haka? Sai na ce ya za a ina da hankali da gemu. A ina yaro ba ni da kuɗin da zan ci abinci. In zo in tarar mahaukata na cin taliya da kaza. Na zagaya rana ta kusa kai ni. Wani kuma ana ce mun ɓarawo haka kawai ba ko kwabo. Eh? Dan Allah ya zau ba sai na yi duka za a daure ni ba. Wannan abinci ko wannan gidan mahaukata da ni za a gama duk ya. Wallahi Allah. Sai zaro 500 ya wani ce ke ga alawa ga guri. Sai hauka ba wai mai mahaukacin da yake faɗe ba. Ganewa ake yi.
Okay, sai.
Eh, abin da suka ce kenan.
To wai yanzu da kake maganar tafiyar zuwa Sokoto ne. Yanzu in aka baka, yanzu da wannan ya baka To zuwa ina wannan zai tsaya?
Ai misali ne mai.
Zuwa ina zai tsaya wannan?
Shi wannan za a iya wucewa da shi gurin famfalikin maka.
Saboda shi ba ma roƙe shi bai bayar.
Ya bayar.
Haka Allah yake so.
Kansa ɗauka ya bayar.
To shi kuma wannan fa?
Shi ma haka, saboda yayi a cikin raha.
To ga wata ma.
Yau mutum.
Amma na naira 20 ba je ko ina.
Allah yana ba.
Wannan ne 20 ɗin fa. Wannan ya ma wasa.
Kaga yadda kaga haka, haka zaka ga ladan kai na wucewa. Wallahi Allah.
Sannan ya tafi daga baya.
Za ka ga an yi taro kaman kaga annabi, amma wada ya tare ma. Allah da
Babu shakka duk wanda ya dubi bayanan wannan mahaukaci zai ga cewa mutum ne mai hankali. Yanzu ku duba kalaman da suke faɗi. Kowanne da wancan ɗin da wannan ɗin, kowanne yana magana akan zalunci zalunci. Ku duba wannan yana magana ma akan cewa shi kansa haukan jari ne. Yanzu yana bayani akan gidan mahaukata, ya ga an ba mahaukata gyararren abinci, da haka shi ma mahaukacin ne a sashi a cikinsu. To waye sanar da ku ta yiwu ma yanzu ma ba haukan yake ba, yunwa ce ta sa ya juye yake yawo da riga irin ta mahaukata don ya samu abin da zai kai bakinsa. Domin ta yiwu idan yana da shigar haukan a fi taimakawa a bashi abin da zai kai baka. Ta yiwu haka ne, in ko ba haka ba ne to babu shakka talaucin dai shine juya masa da ƙwaƙwalwa. Ya kamata gwamnati ta ji tsoron Allah. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Muna maka nasiha ka ji tsoron Allah, ka canja wannan ƙuduri, ka tausayawa talakawanka. Waɗannan talakawan naka ne, 'yan jihar ku ne, tare suke da kai kafin ka ci mulki, kuma tare za ku yi ta kasancewa bayan ka ci mulki. 'Ya'yan da ka haifa 'ya'yansu ne da ƙannansu, saboda haka ya kamata a tausasa musu. Kai uba ne gare su, domin shugaba ai shine uban al'ummarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shirya da shugabanninmu, ya gyara mana ƙasar mu, ya kare mu daga abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.